إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al'imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, a wannan unguwa ta Rijiyar Zaki, a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 16 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 11 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilu Sayyib min Alkalim Tayyib, wallafar babban malamin nan Abu Abdullah Taqiyyu Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 40. Idan ba mu manta ba, malam yana cikin bayani akan fa'idojin zikiri, fa'idojin ambatan Allah subhanahu wata'ala da halarto shi a zuciya da tunawa da shi a koda yaushe. Wannan ita ce fa'ida ta 30, ta 34 da yake magana akan ta har zuwa yanzu bai gama ba, wacce yake nuna cewa ambatan Allah subhanahu wata'ala shi yake sa bawa ya nutsu da cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai yi watsi da shi ba. Domin idan Allah subhanahu wata'ala ya watsi da bawa, to bawa ya gama tsiyacewa, ya gama lalacewa, duk rayuwarsa ba za ta yi kyau ba, za ta sakwarkwace, za ta lalace, za ta birkice, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kana amruhu furuta, al'amarinsa duk zai zama a lalace. To yake gaya mana yadda bayan Allah na ƙwarai wato suke jin daɗin wato alaƙa su da Ubangiji subhanahu wata'ala. A zaman su na duniya babu wani abu da yake musu daɗi a rai, yake ɗebe musu kewa, yake fitar musu da tsoron wani mahaluki daga cikin zuciyarsa, daga cikin zukatansu, kamar ambatan Allah da sanin Allah da halartowarsu cikin zukatansu. To shine yake misali da abin da ya gani daga malaminsa wanda ya lizimce shi, ya samu tarbiya ta san Allah da manzansa a wajensa, shine Sheikhul Islam Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Kamar da muka ce, Ibn al-Qayyim ashaddu an-nasi mulazamatan li shaykhihi Ibn Taymiyyah. Babu wanda ya lizimci Ibn Taymiyyah ya zauna da shi, ya ɗamfaru da shi kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya yi. A ƙarshen rayuwarsu ma tare aka tsare su, ba a sake shi ba sai bayan wafatin Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. An nuna masa wulaƙanci da ƙasƙantarwa saboda yadda yake kare irin ra'ayoyi da aƙida ta Ibn Taymiyyah. To cikin irin abubuwan da ya gani a sanadiyar mulazamarsa da Ibn Taymiyyah, wanda ba Ibn Taymiyyah ne zai rubuta game da kansa ba, kuma babu wanda zai baka labarin abin da ya faru kamar shi da yake tare da shi ko da yaushe. To shine yake cewa a wancan satin mun fara karantawa inda yake cewa sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu yaqulu inna fil janna inna fid dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannata al-akhirah. A duniya a nan akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba to ba zai shiga aljannar lahira ba. Da muka yi bayanin aljannar duniya ita ce imani da Allah.
Da san Allah da manzansa a cikin zuciya, da jin daɗi da abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi, da buɗewar ƙirji game da karɓar umarnin Allah da manzansa. Mutum kada ya ji wani kunci game da abin da Allah ya umarni da shi, ya riƙa jin daɗin ya karɓi umarnin Allah da manzansa, ya riƙa jin daɗin an ambaci Allah subhanahu wataala, an tsarkake shi, an ɗayanta shi. To wannan ita ce aljannar duniya. Wanda baya cikin irin wannan aljanna, to ba bai kama tafarkin aljannar lahira ba. Wannan aljanna ta duniya ita ce kadarkon shiga aljannar lahira. To shine yake cewa wa kana yaqulu fi mahbasihi fil qal'ati. Ibn Taymiyyah yana faɗa inda aka tsare shi alqal'a. Alqal'a wato kamar barikin soja ce da aka gina ta akan tudu, akan dutse, saboda tsaro. To akan yi mata ganuwa. To akwai irin ta a Dimashq, ana cewa qal'atu Dimashq. Ganuwa ce ko in ce barikin soja ce, amma akan duwatsu da aka zagaye ta da ganuwarta. To da aka tashi tsare shi, wannan tsarewar ita ce tsarewarsa ta ƙarshe ce muka faɗa cewa a shekara ta 726 a cikin watan Sha'ban, farko farkon watan Sha'ban, aka je aka tsare shi. A dalilin tsare Ibn Taymiyyah, fatawar da ya game da ziyara, ziyaratul qubur, ziyarar makabarta ko ziyarar mutanen kirki da suke kwance a makabartunsu. An tambaye shi game da wannan, ya yi magana inda ziyarar shari'a take, wanda mun sha magana a kanta, ya shari'a ta tsara ziyarar kabari, wane ɗinnan kuma abubuwa ne waɗanda aka zuba su waɗanda ba sa cikin abin da shari'a ta yi umarni da shi. Sana daga cikin bayanin da ya yi, Ibn Taimiyya ya yi bayanin cewa baya daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama mutum ya ɗauki guziri, ya niƙi gari, ya nemi abin hawa don ya tafi wani gari domin ya ziyarci wani salihin bawa ko wani annabin Allah. Hujjar Ibn Taymiyya a nan shine faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne sahihi, yana cikin sahihain: la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Ba a niƙar gari a ci mara domin yin bulaguro da doguwar tafiya sai zuwa masallatai uku. Nabi ya ce masjidi hadha wa masjidillahi alharam wa masjid al-aqsa. Masallacin Annabi da ke Madina, da kuma masallaci mai alfarma da ke Makka, da kuma masallaci al-Masjid al-Aqsa da ke Kudus. Annabi ya faɗi wannan, wanda a kansa ne Ibn Taymiyyah ya gina doran ko kuma fatawarsa, ya gina fatawarsa akan doran wannan nassi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade gurare guda uku cewa su ne za a niki gari don ziyararsu. Ce yayin da ka niki gari ka ziyarci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zo kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka yana daga cikin sunna ka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai mutanen ƙwarai salihai a garin da kake, kana iya ziyarar makabarta, ka ziyarce su, ka yi musu addu'a, ka roƙa musu rahamar Allah da gafararsa. Amma a ce ka ji labarin wani salihi a wata ƙasa ko a wani gari mai nisa, saboda ka yi ban kwana da iyalanka, ka ɗauki abin hawanka, ka yi guziri, ka kama hanya, ka yi tafiya, ce to wannan baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa kuma ya rubuta. To sai miyagun malamai a lokacin sai suka canza masa maganarsa, suka canza masa fatawarsa, sai suka ce Ibn Taymiyyah ya ce haramun ne bil ijma', wai malamai sun yi ijma'i cewa haramun ne a je ziyarar makabartar salihai da ta annabawa, daga ciki har da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Ibn Taymiyyah ya hana a ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hana a ziyarci kabarin salihai da waliyai da mutanen kirki. Wannan shine abin da suka juya masa maganarsa. Aka je aka gaya wa na'ibus sultana, da shine ke riƙe da gari, amma mai gari kenan. Aka je aka nuna masa, aka ce gashi Ibn Taymiyyah yana fatawa ya ce haramun ne bil ijma, malamai sun yi ijma'i cewa haramun ne mutum ya ziyarci kabarin annabawa ko salihai. Don haka sai aka ce to aje a tsare shi. Shi mai mulki ba ilimi ke gare shi ba, don haka ba zai bai san me Ibn Taymiyyah ya faɗa ba, kawai shi kenan sai aka yi amfani da wannan. In ka duba Al-Bidaya wan Nihaya na Ibnu Kathir, Da ya kawo magana ya ce kaga yadda suka yi masa sharri, suka juya masa fatawarsa, suka juya masa maganarsa, ce ina zai yi ya haramta abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a kansa. Ce inni nahaitukum an ziyaratul quburi ala fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Na hana ku ziyarar makabarta, amma ku je ku ziyarta don za ta tuna muku lahira. Ce to ya san Annabi ya kwadaitar akan wannan, kuma ka ce ya hana, ya fi ku kuma sanin wannan. Suka juya masa. To wannan shine dalilin wannan tsarewar tashi ta ƙarshe, cewa ya haram. Har yanzu miyagun malamai abin da suke rubuta a littafin su kenan. Ibn Taymiyya ya ce haramun ne a ziyarci waliyai da salihai da annabawa, wanda mas'ala guda biyu ce. Akwai mas'alatu shaddin rihal, akwai mas'alatu ziyara. Shi bai hana ziyara ba, shi shaddin rihal ya hana. To amma sai a ɗauko mas'alar ta biyu wadda ita ba ita ce ya abin nan ba. Shi yasa ya rubuta littafinsa Aljawabul Bahir fi Zuwaril Maqabir. Littafi ne babba wanda ya yi cikakken bayani, ya cikakken bayani. Amma duk bayanin da yake yi wannan da yake akwai wani abu a cikin zukatansu na ƙiyayya da hassada, irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya sa masa ɗaukaka a cikin al'umma da soyayya cikin zukata. To wannan shi ke damunsu, da kuma Allah ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi mai faɗin gaske, da jajircewarsa da tsayuwarsa akan faɗar gaskiya ba tare da tsoron kowa ba. Wannan matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya kai shi gare shi suke masa hassada. Don haka duk iya abin da za su yi su ga cewa sun hana masa sakat sun yi. To amma wannan bai sa wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya watsi da shi ba, ko ambatansa ya mutu. Gashi har yanzu sama da shekara yanzu 700 da barinsa duniya, amma har yanzu ambatansa ake kamar jiya nan ya rasu, da masoya da makiya kowa magana sai yake. Masoya na karuwa da abin da ya bari na ilimi, makiya na zagin sana masa sharri da ƙazafi. Da yawa daga cikin malaman da suka yi fafata da shi suka so su ga sun turbiɗa ambatansa tun a wancan lokacin, a yau su ne ba a san da su ba, su ne ba a san da su ba. Wanzu wane ne ya san wani Ibnu Zamlakani? Da yawa ba a san shi ba, duk da cewa katafaren malami ne, babban malami ne, bajimi ƙwarai da gaske, masani ya ƙoshi. Amma yana daga cikin waɗanda suka tsaya kai da fata cewa sai an gaban Ibnu Taymiyya. Amma da yawa mutane ba su san shi ba, ba a san shi ba, bare su Ibnu Makhluf, bare kuma su Almanbaji. Da yawa ba a san su ba in ba makaranta tarihi ba, masu ilimi, masu karatu da bincike ba, ba za ka ji sunayensu ba. In ka ji sunayensu ma sai dai in an karanto inda ake bayanin Ibnu Taymiyya din, alfarmarsa sunansu ya fito. To haka Allah subhanahu wata'ala yake sha'aninsa. To shine a nan bayan wannan, a wannan tsarewar, bayan an tsare shi, bayan yan kwanaki aka je aka kama duk almajiransa, aka je aka kulle su suma, daga ciki har da shi Ibnul Qayyim aka kulle su. Daga baya aka sassaki wasu, amma aka ci sakin shi Ibnul Qayyim. Shi Ibnul Qayyim ba a sake shi ba sai bayan wafatin Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, amma sauran almajiran an sassake su. To shine yake cewa kana yaqulu fi mahbasihi fil qal'a, inda aka tsare shi, an tsare shi a wani dan daki, akwai dan uwansa Zainuddin wanda aka ce ya riƙa kula da shi, yana yi masa hidima, aka jawo ruwa aka ba su abin da duk za su buƙata, amma aka tsare shi ba fita zuwa ko ina. To yake cewa na ji shi inda aka tsare shi a cikin wannan ganuwar, yana cewa law bazaltu lahum mil'a hadhihi alqal'ati zahaban ma adala indi shukra hadhihi ni'ma. Yace da a ce makiyana waɗanda suka yi sanadiyar ɗaure ni a wannan guri, da zan ba su cikin wannan ganuwar, cikin wannan barikin, wato cikinsa na zinari, to ba zai yi daidai da gode wa wannan ni'imar da suka yi min ba. Wato shi bai ɗauki wannan tsarewar da aka yi masa wato wani horo ba, ko wani musgunawa ko cuskunawa. Ya ɗauki wannan ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya abin nan ɗinsa da shi da ita, domin ya samu kaɗaituwa da Ubangijinsa da ainihin ambatan Allah subhanahu wata'ala da zikiri da tadabburi cikin ayoyinsa, wanda watakila in yana inda ba a tsaron yake ba, to kwaramniya ma Ba za ta bar shi ya samu wannan damar ba. Don haka yanzu sun masa wannan alfarmar, aka kawo shi inda aka tsare shi, ya samu kaɗaita da ubangijinsa. Ya ce to da a ce na mallaki cikin wannan wato barikin gaba ɗaya na zinari, a ce duk nawa ne, in ɗauka in ba su a madadin wato wannan abu da suka yi min, to ina gaban biya su ba, don ni'imar da suka yi sabbaba min ita da girma take. Au qala, ko kuma ya ce ma jazaituhum ala ma tasabbabu li fihi min alkhairi, ko kuma ya ce ban sakan ka musu ba, da zan musu irin wannan tagomashin, to da ban saka musu abin da suka zama sanadiyar sa gare ni na alkhairi ba. To wannan au nahwu zalika, ko magana irin wannan. To wannan shi yake nuna maka a irin su a kowane lokaci cikin godiyar Allah subhanahu wata'ala suke, kuma suna ganin dukkan wani hali da suka tsinci kansu a ciki wato wani zaɓi ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu, kuma ba sa kallon shi a wani matsayi, a wani abu na ƙiyayya da za su ga kamar Allah ne ya ƙi su ya sa su a cikin wannan yanayi. Wa kana yaqulu fi sujudihi wa huwa mahbusun, a cikin sujjadarsa yakan ce a lokacin yana tsare, sallolin da yake nafila ko na farilla, a sujjadansa yakan ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa husni ibadatika, ya Allah ka taimaka mun a bisa ambatanka da gode maka da kyakkyawar ibadarka. Wato kaga yana ɗaukan yanayin da yake ciki wani abu ne na ni'ima ta daga Ubangiji subhanahu wataala wacce take ta cancanci ko ta wajabtar masa ya gode masa. Da haka yana neman Allah ya taimake shi kan ya gode masa wannan ni'ima da ya masa. Masha Allah, wato yana faɗar haka gwargwadon abin da Allah ya so, wato yana maimaitawa ya faɗa ya maimaita gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko. Ibnul Qayyim ya ci gaba da cewa wa qala li marratan, wani lokaci ya ce da ni al mahbusu man hubisa qalbuhu an rabbih ta'ala wal ma'suru man asarahu hawahu. Ya ce da ni ai tsararre shine wanda aka tsare zuciyarsa ga barin ubangijinsa ta'ala. Ya ce wal ma'sur, ɗaurarre kuwa shine wanda zuciyarsa ta ɗaure shi, san zuciyarsa ta ɗaure shi. Ce saboda haka ni ba na jin wai yanzu wani a cikin zaman kaso nake ko a tsare nake, ba na jin haka, tunda ba a iya tsare zuciyata ba. Zuciyata tana siyaha a cikin wato ayoyin Allah subhanahu wata'ala, tana ta yawo cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala da tintintini a cikin lamarinsa. Saboda kaga ba iya tsare zuciyata ba. Wanda yake tsararre shine wanda aka tsare zuciyarsa ga barin ganin Ubangijinsa subhanahu wata'ala, ga barin ganin ayoyin Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Wannan shine wanda yake cikin kurkuku. Wanda yake ɗaurarre shine wanda san zuciyarsa ya ɗaure masa, ya ɗaure shi, ya zama na baya iya barin san zuciyarsa. Duk abin da zai yi, zai yi ne gwargwadon yadda zuciyarsa take saƙa masa, ba yadda Allah da manzansa suke so ba. Ya ce to wannan shine wanda aka tsare, aka ɗaure, amma kamar ni ba na jin wannan, don haka ina ji na a sake nake da cikakken yanci na. Walamma udkhila ila alqal'a wa sara dakhila suriha nazara ilayhi, yayin da aka shigar da shi wannan qal'a, wato wannan bariki don tsare shi, wa sara dakhila suriha, ya zan ya shigo cikin ganuwarta, nazara ilaihi sai ya kalle shi, wa qala sai ya ce, ya kalli wannan ganuwar sai ya ce faduriba bainahum bisurin lahu bab batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al-azab. Aka sanya wata katanga a tsakaninsu wacce take da wata ƙofa. Can cikin katangar rahama ce, wajenta kuma daga gabanta da wato wajenta daga gabanta kuma wata azaba ce. Sauraka shi a ciki inda aka tsare shi yana ganin an kawo shi gurin da zai samu saduwa da ubangijinsa, ƙara ƙulla zumunta da ubangijinsa. Sauraka rahamar a nan take inda aka tsare shi, inda ya baro kuma can waje kenan, to can azabar take, don can ake ta gwagwarmaya da ta kaddara masa tunaninsa, ta kawo masa Tarnaki a cikin rayuwarsa, amma a nan yanzu hankalinsa kwance. Saboda nan rahama ce, amma wajen da aka ce ake ganin kamar an raba shi da 'yancinsa, to nan ne azabar take, ba nan ne 'yancin yake ba. To kaga wanda yake da wannan zuciya, ta ina zaka cutar da shi? Babu. Shi yasa a baya, kamar yadda muka karanta, yake cewa ma za ya suna wa ada'i bi, maƙiyana me za su iya yi mun? Ba za su iya mun komai ba, domin ba wuce dai ko dai su tsare ni, ko su kashe ni, ko su kore ni. To ni duk ɗaya daga cikin ukun nan da za su yi min, ina ga akwai riba a cikin maganganunsa. Ce dan saboda aljanna ta wato a cikin zuciyata take, jin daɗi na cikin zuciyata, ba a sarari yake ba bare ku ya murtsike shi, a zuciya yake. Saboda haka in kun tsare ni, in samu halwa da ubangiji na. Idan kun kashe ni, na yi shahada, domin kan gaskiya ta kuka kashe ni, ban taɓa kowa ba, ban cuci kowa ba. Idan kuma kuka kore ni, to shike na samu siyaha, sai in shiga cikin wato in yi tafiya a doron ƙasa, in kirawo wasu zuwa ga addinin Allah, in samu lada. Su saboda haka irin waɗannan babu abin da za ka yi ga damuwa tare da su, a cikin nutsuwa suke. Ibnul Qayyim yake ba da wannan shaida, ya ce wa alim Allahu, Allah ya sani, ma ra'aitu ahadan atyaba aishan minhu qattu, ban taba ganin wani wanda yake cikin rayuwa mai daɗi ba kamar sa. Ce Allah ya sani, tunda nake ban taba ganin wani wanda yake cikin rayuwa mai daɗi ba irinsa. Ma kana fihi min dhiqil aishi, tare da abin da yake cikin sa na kuncin rayuwa, ba za a bashi abinci mai kyau ba, ba makwanci mai kyau, baya shiga jama'a ya samu walwala ta shiga jama'a, wanda a zahiri wannan duk kunci ne ga wanda duk za a samu kansa ciki. To amma kuma duk da haka ya fi kowa jin daɗin rayuwarsa. Ya ce to ni ban taɓa ga mutum da yake jin wannan kamar sa ba. Wa khilafar rafahiyati wan na'im, tare da abin da yake ciki na saɓanin walwala da ni'ima, bal didduha, abin da yake ciki ma kishiyar walwala ne da ni'imar, amma kuma gashi zuciyarsa a buɗe take, kirjinsa a yalwace yake. Wa ma'a ma kana fihi min al-habsi wat tahdidi wal irhaq, tare da abin da yake cikinsa na tsarewa da barazana da gajiyarwa. An tsare shi kuma kullum ana masa barazana, sannan ga shi gajiya tana tare da shi, saboda ba a samu guri da yake ɗan adam zai miƙe ya samu hutu ba. To amma duk da haka, wa huwa ma'a zalika min atyabin nasi aisha, amma duk da haka yana daga cikin mutanen da suka fi kowa jin daɗin rayuwa. Wa ashrahihim sadran, yana ɗaya daga cikin wanda ya fi kowa yalwar ƙirji. Wa aqwahum qalban, yafi kowa ƙarfin zuciya. Wa asarrihim nafsan, yafi kowa farin ciki. Taluhu nadratun na'imi ala wajhihi, hasken ni'ima na bayyana a bisa fuskarsa. In ka gan shi babu alamar murtukewar fuska ko ɓacin rai ko baƙin ciki a tare da shi. Fuskarsa tana haske, tana walwala, duk da wannan abubuwan da yake ciki, amma kuma alamar ni'ima kake gani a fuskarsa. Ibn Qayyim ya ci gaba da cewa wa kunna idza ishtadda bina al-khawf wa sa'at minna adh-dhunun, muka zama mu almajiransa yayin da tsoro ya tsananta gare mu, sannan tunaninmu ya munana, tunaninmu suka munana, muna ta tunanin me kuma za a yi mana, wane cin mutunci za mu gani, wane rashin mutunci za a nuna mana, muna ta tunanin irin abubuwan rashin wato kirki da za mu gani daga magabtanmu. Wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana ƙunci, atainahu. Me ya faru ne? Injin ne wani abu ko? Ba ta mutu ko? Subhanallah. Sai a yi haƙuri, a Najeriya muke, ya za a yi.
Allah ya sa ya tashi. Ibn al-Qayyim yake cewa mun kasance duk sanda tsanani, wato tsoro ya tsananta gare mu, wasa'at minna dhunun, zace-zace suka munana gare mu, wa daqat bina al-ardu, wato rayuwa ta yi mana ƙunci, ƙasa ta yi mana ƙunci, atainahu, sai mu je gare shi. Wato duk sanda mu almajiransa muke cikin takuruwa, kamar yadda na gaya muku da aka tsare shi an yayi mu almajiransa duk an je an tsare su bayan 'yan kwanaki, kuma duk a wannan kal'a din aka tsare su, duk gude aka tsare su. Shi yasa ma duk ya ga waɗannan abubuwan da yake ba mu labarin sa yanzu. To lokacin da abubuwa duk sun dame su, sun zauna suna tattaunawa, suna tunani a wani hali yanzu za su fuskanta, mai mutanen nan suke niyyar yi musu, suna tunanin gidajensu da 'ya'yansu. Shi da ban ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya, ka ga ba maganar a ya riƙa tunanin ina ya samu tsuguno ya har ya zauna har da zai yi gida ya yi mata ya 'ya'ya. Dan ɗakin sa ne kawai yake bacci. Na haka in an yayo shi duk inda aka kawo shi can ma daman a ɗaki a shagonsa yake ba. Ne kana da 'ya'yanka 20, matanka uku, huɗu, kaga ai sai ka ce ni ba ta ni nake ba. Ka ce ba ka ce wallahi ni ba ta kaina nake ba. Yan yara da to ko da yana ta kan nashi ma kaga za samu abin fakewa, kuma sai ce shi ba ta kansa yake ba. To saboda haka ya ce mu idan abubuwa suka cunkushe mana, muka shiga tunani iri-iri, zato daban-daban marasa kyau, sai mu garzaya mu same shi. Fama huwa illa an narahu, ce da zarar mun gan shi, wa nasma'u kalamahu, muka saurari maganganunsa na kwantar da hankali, fa yadhhabu zalika kulluhu, duk abin da muke ji sai mu ji mun daina ji. Da sun je suka zauna tare da shi, ya fara musu magana, ya fara musu bayani, duk irin wani abubuwan da suke damu kuma sai su sun daina ji. Wa yanqalibun shirahan wa quwwatan wa yaqinan wa tuma'ninan, abin da muke ji sai ya rikide ya koma yalwar ƙirji, koma ƙarfin zuciya, ya koma yaqini, ya koma nutsuwa. Sau haka sai mu ji wata nutsuwa ta zo mana, wani ƙarfi ya zo mana, wani yaƙini ya zo mana, zuciyarmu kuma ta buɗe, ta yi wasai. Ce fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi, ce tsarki ya tabbata ga wanda ya nuna wa bayinsa aljannarsa tun kafin su haɗu da shi, kafin a je lahira. Allah ya nuna musu aljannarsa a nan. Shine irin yanayin da suke ciki a nan duniya, suka fi kowa jin daɗinsa. Wa fataha lahum abwabaha fi daril amal, ya buɗe musu ƙofofin aljanna tun a nan gidan aiki, shine nan duniya. A nan ya buɗe musu ƙofofin aljanna tun ba a je ko ina ba. Fa atahum min rauhiha wa nasimiha wa tibiha, haka iskar aljanna ta riƙa zuwa gare su, kaɗawar iskar safiyarta ta riƙa buso su, wa tibiha, da ƙanshin ta ya riƙa bugo su. Masafraga quwahum li talabiha wal musabaqati ilaiha, abin da suke iya bakin ƙoƙarin su ga sun samu, suna tsere zuwa samun sa. To tun a nan aljanna Ubangiji subhanahu wataala ya fara ɗanɗana musu daɗin aljanna da take jiran su. Ci to tsarki ya tabbata ga wannan mahalicci, wannan abun bauta mai yi ma bayansa waɗanda ya zaɓa irin wannan tagomashi tun a duniya. To sai ce wa kana ba'dul arifina yaqulu, ce wani daga cikin masana Allah yana cewa law alima al-muluku wa abna'ul muluki ma nahnu fihi lajaladuna alaihi bisuyufi. Da a ce sarakuna ko masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san jin daɗin da muke ciki, to da sun yi rigima akan su ƙwace mana shi ko da takubba ne. Da sun yi amfani da ƙarfi su ƙwace jin daɗin da muke da shi don su su ji daɗi, don su ke da mulki kuma su ne ko 'ya'yan masu mulki. Wannan maganar Ibrahim ibn Adham ce, kamar yadda Al-Baihaqi a cikin littafinsa Ad-Da'watul Kabir da Abu Nu'aym a cikin littafin Hilyatul Awliya, Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq.
Sun kawo kissar lokacin da Ibrahim ibn Bashar ar-Ribati yake ba labari, sun yi tafiya da shi da Ibrahim ibn Adham da Yusuf al-Ghasuli, ana ce Yusuf al-Ghasuli, da wani ana kiran shi Abu Abdullah, Abu Yusuf al-Ghasuli, da wani ana kiran shi Abu Abdullah Sinjari. Ce sun yi tafiya za su je Iskandariya, wato cikin Masar. To suka yi tafiya sai suka zo wani guri da ake kira Naharul Urdun, ƙoramar Jordan tana da Naharul Urdun har yanzu aka ake ce mata. Suka zo daidai wannan gurin, ce shi ɗaya daga cikinsu, shi Abu Yusuf al-Ghasuli, yana ɗauke da gurasa, ko kuma Ibrahim ibn Adham yana ɗauke da busasshiyar gurasa su ta matafiya, guzurinsu. Ya juya busasshiyar gurasa, suka zauna suka ci. Sannan suka tashi suka tafi ga wannan ƙorama. Shi Ibrahim ibn Adham, shi wannan Ibrahim ibn Bashar ya ce zai je kawo masa ruwa, sai ce a su je, sai ya bi shi ya tafi har cikin ƙorama, ya shiga har can ciki, har ruwa sai da ya kama gwiwoyinsa, ya sa hannu ya kwamfato, ya sha ruwa, ya sha ruwa, ya ce alhamdulillah. Ya dawo ya miƙe ƙafa a waje. Da ya miƙe ƙafa shine sai ya faɗi wannan magana, shine yake cewa law ya'lamu al-muluku wa abna'ul muluku ma nahnu fihi lajaladuna alayhi bisuyuf. Ce da a ce sarakuna ko masu mulki da 'ya'yansu sun san irin wannan jin daɗin da muke ciki, to da sun yi ta rigimar su murƙushe musu ƙwace daga hannunmu su su ji. Sai da kusan dai ana ƙwace dukiyoyin talaka ana babake, to da a ce irin wannan da yake cikin zuciya akwai inda za a hango shi a ƙwace shi, to da an ƙwace shi. To amma ina ina shine shi Ibrahim ibn Adham yake cewa mutane ne da suna son su ji daɗi, amma sun ba hanyar jin daɗin suka kama ba, ba hanyar jin daɗin suka kama ba. Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir bayan ya kawo wannan magana sai ce wala qad sadaqa Ibn Adham. To Ibn Adham ya faɗi gaskiya. Fa inna sultana in akala shay'an khafa an yakuna qad turiha fihi summun. Shi mai mulki ko abin ci aka kawo masa ya ci, to yana ci yana fargabar ko an sa dafi a ciki a kashe shi. Ce in na makhafa an yuqtala, in bacci yake tsoro ke ka a zo a yi masa juyin mulki a kashe shi. Ce wa huwa wara al magali, kuma gashi a kukkulle, an bi an tsare, an sa gate nan, an sa checkpoint can, an sa ba ne don abu an rufe shi ta ko ina a kukkulle. La yumkinuhu an yakhruja lil furja, bai da damar ya fito domin wato shaƙatawa a cikin gari, buɗe ido, bai da dama ya fito yayi wannan. Saboda ko ina zai je sai cikin wani tsaro. Ce fa in kharaja kana munza'ijan min aqrabil khalqi ilayhi, in ko ya fita to duk wani wanda yake mafi kusancin sa ma tsoron sa yake. Saboda haka in zai fita duk abu a tsatsare hanya, a kori kowa, ta barazana, a kawo bindigogi, a kawaye a kawaye. Ci to ina jin daɗi yake. Su kuma ga su hankalin su kwanci, su ci su sha, su gode wa Allah, su bauta wa Allah, su kwanta inda suke so, su yi bacci su tashi ba tare da fargaba da tsoro ba. Shine yake cewa da a ce sun san daɗin da muke ji, to yadda suka shahara da zalunci ba su ƙyale wannan ba, shi ma za su ƙwace su su ji wannan, mu mu zauna cikin bala'i. Wa qala akhar, wani daga cikin magabata shi ma ya ce, wannan ana ruwaito shi daga Malik ibn Dinar, kamar da ya zo a cikin Hilya ta Abu Nu'aym da kuma Tarihu Dimashq na Ibn Asakir. An ruwaito shi daga Malik ibn Dinar, kamar yadda aka har ila aka ruwaito shi daga Ibn Abu Sulaiman al-Maghribi, Ibn al-Mubarak, an ruwaito shi daga Ibn al-Mubarak, yake cewa masakinu ahlud duniya, ba ahli ba, masakin ahlud duniya, shi 'yan duniya abin tausayi ne, 'yan duniya na ababen tausayi ne. Kharaju minha, sun gama jin sun gama rayuwa a duniya, sun fita sun batta. Wa ma zaqu atyaba ma fiha, amma ba su ɗanɗana abin da komai daɗi cikin ta ba. Ce ababen tausayi.
Sun gama rayuwarsu a duniya, sun mutu, amma abin da ya fi komai daɗi da garɗi a duniya ba su ji shi ba, ba su ɗanɗane shi ba. Kila sai aka ce wa ma atyabu ma fiha, menene ya fi komai daɗi a duniya? Qala mahabbatullahi ta'ala wa ma'rifatuhu wa dhikruhu. San Allah subhanahu wata'ala da ambatansa da saninsa da ambatansa. Aw nahwu hadha, ko magana kwatankwacin wannan. Saboda haka wannan shi fi komai daɗi a duniya. Allah ya sa maka sansa a zuciyarka, ya sa maka ƙaunarsa, ka riƙa halarto ni'imarsa cikin dukkan abin da ya yi maka. Duk abin da ya baka, riƙa ganin ni'imar Allah ce ya maka, kuma tastawjibu shukra minka, da wajibi ka gode masa, sama ka sai ka gode masa, sai kuma ya ƙara maka. Ci to babu ni'imar da ta kai wannan, da sanin Allah, da sanin girmansa, da sanin manufar samun ka a doron ƙasa, da abin da ka zo yi. Saboda ka zo ne duniya domin ka yi guzurin lahira, nan guri da ka zo ka shuka abin da za ka girba a can. To Allah ya sa maka sanin haka a zuciyarka, don haka baka kwanta bacci ba, baka yi sake ba, ka kasa a gwiwa ba. Kullum ƙoƙarinka ya za ka ga cewa rayuwar da ka zo yi a nan duniya ta kare bace ta a lahira. To wannan shi fi komai daɗi, samun irin wannan, wato Allah ya fuskantar da kai ga wannan alƙibla, shi fi komai daɗi. Yayin da zaka ga wasu suna tafa gamniya, a zaton su daɗi suke, amma cikin matsala suke, ba ƙanƙanuwa ba. Wa qala akhar, wani cikin magabata yake cewa innahu la tamurru bil qalbi awqatun yarqusu fiha taraban. Yace wani lokuta sukan shuɗa wa zuciya, sukan shuɗe ga zuciya, da zuciya takan tashi ta taka rawa saboda jin daɗi. To zuciyar bayan Allah takan taka rawa saboda jin daɗin wasu lokuta da za ta tsinci kanta a ciki. Wa qala akhar innahu latamurru bi awqatun aqulu in kana ahlul jannati fi mithli hadha innahum lafi 'aishin tayyib. Ce wani kuma yake cewa innahu latamurru bi awqatun, wasu lokuta kan zo muni, aqulu, wanda nake cewa in kana ahlul jannati fi misli hadha, in dai har yan aljanna ma za su riƙa jin wannan daɗin da nake ji a nan, innahum lafi aishin tayyib, lalle suna cikin daddaɗin rayuwa. Wato yanayin da yake ciki yana ga ko a aljanna ya same shi ya more. Wannan Ibn al-Jawzi ya kashi a cikin abin nan, ya hikaito shi a cikin Sifatu Safwa daga Abu Sulaiman al-Maghribi, daga Abu Sulaiman al-Maghribi yana faɗar wannan magana. Ibn al-Qayyim waɗannan maganganu ya maimaita su a littafansa da yawa, kamar al-Jawabul Kafi, Ad-Da'u wad-Dawa kenan. Ad-Da'u wad-Dawa ya faɗi waɗannan maganganu a cikin Igasatul Lahfan, ya faɗi su a cikin littafin Rawdatul Muhibbin, ya faɗi su a cikin littafin sa Madarijus Salikin. Da ya hikaito waɗannan maganganu na waɗannan bayan Allah, wanda suke nuna maka cewa waɗannan bayan Allah su suna ganin abin da suke ciki na bautar Allah ya fi komai daɗi a gurinsu. To kaga wannan manzila ce wanda ba kowane bawa ke taka ta ba, ba kowane bawa ke abin nan ba. Saboda haka ba za ka je ka same shi zuciyarsa a cunkushe ba saboda wani abu na duniya. In ka ga ɓacin ransa, to wani abu aka taɓa na Allah subhanahu wata'ala ko na addininsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan an taɓa haƙƙinsa baya cewa komai, amma kaga fushinsa to shine an taɓa Allah. To a nan ne ake ga fushinsa, amma shi haƙƙinsa baya ɓata rai a kansa. To waɗanda suka nutsu ƙwarai da gaske wajen koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, haka lamarinsu yake. Hasanul Basri, kamar da ke Hilyatul Awliya, yana cewa tafaqqadul halawata fi salati wa fil qira'ati wa fi dhikri, fa in wajadtumuha famdu wa abshiru, wa in lam tajiduha fa'lamu anna al-baba mughlaq. Yace tafaqqadul halawa, ku nemi jin daɗi, ku nemi jin ɗanɗano mai daɗi a cikin sallah da karatun Alƙur'ani da ambatan Allah. Fa in wajadtumuha, in kun ji a nan, in kuka ji daɗin a nan, to ku ci gaba kawai, ku ci gaba da tafiya, ku yi wa kanku albishir, kun dace.
Ne za ka ji daɗi ana sallah ka ji daɗi, kana sallah ka ji daɗi, kana karatun Qur'ani ka ji daɗi, kana ambatan Allah ka ji daɗi a ranka, to ci gaba da tafiya, ka hau hanya. Yace fa in lam tajiduha, in kuma kuka ji ba kwa jin wannan ɗanɗanon zaƙin a cikin irin waɗannan abubuwa, ya ce to ku sani cewa ƙofar a rufe take, tafiya da za ku yi ba za ta fishe ku ba, ba ku fice ba, za ku je ku ci karo ne da wani ƙungurmin dutse ku dawo. To haka bayan Allah na gari suka kasance. To idan har ya kasance babu wani abu da mutum zai samu cikin lazimtar ambatan Allah da halarto shi a rai illa irin wannan, to ko wani ai ta ishe shi, wannan ya fi komai a gurinsa. To shine malam ya ce fa mahabbatullahi ta'ala, wato a nan zai maka fassarar abin da ake nufi da aljannar duniya din. Ita ce zai gaya maka menene, kamar ka tambaye shi to menene aljannar duniya din. Yace fa mahabbatullahi ta'ala, to sanin Allah, san Allah subhanahu wataala, to Allah ya sanya maka, ya kinsa maka san shi, wa ma'rifatuhu da saninsa, wa dawamu zikrihi da dawamar ambatansa, wa sukunu ilaihi da nutsuwa zuwa gare shi, wa tumaninatu ilaihi da nutsuwa gare shi, wa ifraduhu bil hubbi da kadaita shi da soyayya, wal khawfi da tsoro, wal raja'i da fata, wat tawakkuli da dogaro, wal mu'amalati da mu'amala, bi haythu yakunu huwa wahdahu al mustawli ala humumil abdi, ya zama Allah subhanahu wataala shi kadai ne ya yi rinjaye akan tunanin bawa, wa azamatihi da niyyarsa, wa iradatihi da nufinsa. Huwa jannatud dunya, to wannan ita ce aljannar duniyar. Wan na'imul ladhi la yushbihu na'im, shine ni'imar da babu ni'imar da ta yi kama da ita. Wa huwa qurratu ainil muhibbin, kuma wannan shine farin cikin masu soyayya, masoya, wa hayatul arifin, shine rayuwar masana Allah. To wannan shine abin da ake nufi da aljannar duniya. Allah ya cika maka zuciyarka da sansa, da san duk abin da yake so, da san duk waɗanda yake so, da ƙin duk abin da ya ci karo da sansa, duk abin da ya ci karo da abin da yake so. Wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa thalathatun man kunna fihi faqad wajada halawatal iman. Abubuwa uku wanda duk suka kasance tare da shi, wato ya siffanta da su, to wanda ya ɗanɗani daɗin imani, ya samu ɗanɗanon imani a ransa. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma, Allah da manzansa su fi soyuwa gare shi sama da komai. Ya zamana yana son Allah sama da yadda ke son komai, yana son manzan Allah sama da yake son komai. Duk wani abu da zai ci karo da san Allah da manzansa zai ki wannan abu. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, ya so wani mutum ba dan komai ba dan Allah, bai so shi dan wani abu da yake samu a gurinsa ba, bai so shi dan kusanci na dangantaka ba, bai so shi dan wani abu ba, ya so shi dan Allah. Sauraka kaga mahabbatullahi din ita ce ta masa jagora kuma zuwa ga wannan mahabba. Ita wannan mahabba far'i ce, reshi ce ta waccan mahabba ta farko. Sawa wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da idha anqadhahu Allah minhu kama yakraha an yuqdhafa fi an-nar, kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Sana ya kyankyami ya ji bai san ya koma zuwa ga kafirci kamar yadda bai san a jefa shi wuta. Kaga wannan shine kin dukkan wani abin da ya kishiyanci san Allah da manzansa, ko ya kishiyanci abin da Allah yake so da manzansa. Kaga wannan shi ma reshe ne na soyayyar Allah da manzansa. To wannan ita ce hanyar samun ko abin ita ce aljannar duniya din, ce mahabbatullahi wa ma'rifatuhu, da sanin Allah. Ka san wane ne Allah, wane ne sifofinsa maɗaukaka, menene sunayensa, menene tasirinsu a cikin rayuwarka da cikin rayuwar halittu gaba ɗaya. Ka san wannan. Wa dawamu zikrihi, da yawan ambatansa, da yawan tuna shi, da yawan halarto shi a cikin ranka, da yawan duk inda ka so zaka karanta alqur'ani ko zaka ambaci Allah.
Ko za ka so ka zauna gurin da ake ambatan Allah, kuma ka ji ka samu nutsuwa, ka ji ka samu sukuni yayin da aka ambata maka Allah, ka ji wannan sukuni, ka ji wannan nutsuwar tare da kai yayin da aka ce Allah. Ko me kake yi, in ɓacin rai ne sai ka ji ka huce. La tahzan inna Allah ma'ana, sai ka ji duk wannan ɓacin rai ya sauka daga jikinka. In tsoro ne sai ka ji ya kau. Da zarar aka ambaci Allah, sai in fargaba kake aka ce maka Allah, sai ka janye, sai ka ji ka samu nutsuwa. Kuma wa ifraduhu bil hubb, ka ɗayanta Allah da soyayyarka. Abinda ake nufi ɗayanta Allah da soyayya shine soyayyar Allah ta zama ita ce ta farko, ita ce kuma ta ƙoli, ta ƙarshe. Duk wani abu da za ka so to zai zama yana da alaƙa da soyayyar Allah ɗin. Idan ya ci karo da soyayyar Allah to ba za ka so shi ba. Shine wancan wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbu illa lillah. Saboda haka zaka so annabawa da manzanni da salihai da waliyan Allah, duk zaka so su saboda me? Saboda Allah yana son su kuma ya ce a so su. Zaka so ka ganka a ɗakin Allah mai alfarma da guraren da Allah subhanahu wataala ya ce suna da daraja, suna da tsarki, zaka so ka ganka a nan saboda me? Saboda wannan girmama da Allah ya musu. Zaka so wani saboda ganin yadda yake kula da addinin sa, yadda yake riko da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka zaka so shi. Shine ifradullahi bil hubb. Ibn Taymiyyah yana da wata risala sunanta Qa'idatun fil Mahabba. Qa'idatun fil Mahabba. Wato bai yi maganar komai ba sai abin da ya shafi san Allah. Wato inda za mu zauna mu ce ita za a karanta, to kullum magana san Allah za a ji, har a ga cewa karatun nan ba zai kare ba. Yana da ita Qa'idatun fil Mahabba. Wal khawfi, da tsoro, tsoron Allah. Abinda ake nufi ɗayanta Allah da tsoro shine ya zama na tsoron shine na ƙarshe, ya zama na kana jin tsoronsa tsoro na ƙarshe, kada tsoron wani abu ya fifita akan tsoron Allah subhanahu wata'ala a gurinka. In kai haka to kai shirkul khawf. Kada akwai shirkul mahabba, akwai shirkul khawf. Wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Wa iyaya farhabun, ni kadai za ku firgita da ni. To amma yanzu zukatan da yake sun canza, istahwaza alaihim shaytan. Saboda tsoron wani Allah shine yake rinjaye sama da tsoron Allah. Dan ka tsoratar da mutum Allah da ranar lahira da abin nan sai ya dariya, ce kai dai da Allah ka je masallaci in wa'azi za ka yi. Ka gan shi fa ne da saban Allah kake gaya masa, sai ya dariya ya ce ka tafi masallaci a baka lasifika. Ko cikin izgili ya ce Allahu akbar, wai yana maka izgili. Babu tsoron Allah. Amma da za ka gaya, za a kawo masa rahoto cewa EFCC suna nan suna rubuta, suna haɗa fayil a kansa, to hankalinsa in ya kai dubu sai ya tashi. Ba zai yi bacci ba a ranar, ba zai kula, faɗa zai tai da kowa ma. Hankalinsa ya buga ma wannan waya, ina zai sa kanshi, EFCC za su kama shi, magu magu zai kama shi ko magu magu. Amma ka tsorar da shi Allah bai ji tsoronsa ba. To kaga wannan tsoron Allah ba shine ba bai kadaita Allah da tsoro ba, ba ma tsoron Allah a cikin zuciyar tashi. Warraja, da fata, zama da fatanka, sa tsammaninka a gurin Allah yake. Har kullum baka fitar da tsammani daga samun rahmar Allah. A duk irin yanayin da kake ciki, duk yadda ya kai ga kunci, za ka riƙa sa tsammanin Allah zai baka mafita. Ba ka riƙa ganin kawai shikenan kai ka halaka, I am finished, na shikenan na gama. Ka sa rai. Annabi Musa alaihi salam, ka duba fa, daga hannun mahaifiyarsa sai cikin teku, daga cikin teku sai gidan Fir'auna. Amma bai fita ba.
To me zai saka abin nan? Ka duba Annabi Yunus alaihi salam, daga jirgi sai cikin teku, cikin dare, duhun dare, cikin teku, cikin jirgi, cikin kifi, bai fito ba? Ya fito. Tuna Annabi Ibrahim alaihi salam, na ka jefa shi cikin wuta ba an gangami an haɗa ta, kowa ya kawo gudunmawarsa na kirare, an haɗa ta, aka jefa shi ciki, bai fito ba? Ya fito. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk a lokacin da ya fara da'awarsa, duk faɗin garin Makka ƙinsa ake. Jimajiman Quraysha da gaba ɗaya aka ce ma a kashe shi, suka fito suka shiga kogo, ga su ga dab ga Sayyidina Abubakar yana ga kafafuwan suna wucewa ta gaban. Hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi, ya Rasulullahi, da ɗayan su fa zai dan tsuguna zai hango mu fa. Manzo Allah ya ce, me kake zato mutum biyu, Allah ne na ukun su. La tahzan inna Allah ma'ana. Ƙarshe sai gashi shine yake ba su alfarma, ya ci maka da yaƙi. Shi wannan da aka fafuka gashi ya ci maka da yaƙi. Ina cewa ai musu alfarma, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan a ƙyale shi, wanda ya shiga gidan sai kulle a ƙyale shi, wanda sai ga su Bilal baka fata ya hau Ka'aba yana kiran sallah. Baka fata. A lokacin yadda Laraba suke ji da Ka'aba, a ce wani baka fata ya hau samanta yana kiran sallah, za su ƙyale shi? Eh. To saboda haka duk halin da kake ciki ka sa Allah a zuciyarka cewa Ubangiji subhanahu wataala zai iya kawo maka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. To mala ya ce wal mu'amala wat tawakkul, da dogaro ga Allah, wal mu'amalati, kyakkyawar mu'amala da Ubangiji subhanahu wataala. Na ga kuma lokaci yayi, gashi kuma abubuwan suna buƙatar bayani. Yace bi haythu yakunu huwa wahdahu al-mustawli ala humumil 'abdi wa azamati wa iradati, ya zama Allah shine gaba ɗaya ya mamaye tunaninka. Allah subhanahu wataala shi ya mamaye dukkan wani abin da kake ji na niyya da kuduri, ya mamaye dukkan wata iradarka na nufinka. Ce to in ka samu kanka da irin waɗannan sifofi, to ya ce huwa jannatud duniya, wannan ita ce aljannar duniyar. Wan na'imu alladhi la yushbihu na'im, wannan ita ce ni'imar da babu ni'imar da ta kaita. Wa huwa qurratu ainil muhibbina, wannan shine abin da yake farantawa masu san Allah rai. Wa ihyatul arifina, kuma shine rayuwar masana Allah. Allah subhanahu wataala ka ƙara mana san ka a zuciya. Ubangiji subhanahu wataala ka ba mu dacewa, abin da muka yi na daidai Allah ka ba mu lada, na kuskure Ubangiji ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.